Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Iran ta kai hari mafi muni kan Isra'ila da sansanin sojin Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Iran ta kaddamar da hare-haren makamai masu linzami kan wasu sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, kamar yadda wata sanarwa daga rundunar juyin juya hali ta Iran ta bayyana a shafinta na X. Sanarwar ta ce an harba makamai zuwa sansanin Al-Udeid da ke Qatar da sansanin Arifjan da ke Kuwait a Kuwait da kuma sansanin Harir a Iraki. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Iran ya ce harin mai yawa da aka kaddamar ya kuma nufi rundunar ruwa ta biyar ta Amurka da ke yankin, inda aka ce wasu muhimman kayayyakin aikin sojan Amurka sun lalace. A wani sako na daban, an bayyana harin a matsayin mafi girma kuma mafi muni da Iran ta kai tun bayan fara wannan rikicin. Sai dai zuwa yanzu Amurka ba su fitar da wata sanarwa kan lamarin ba. A lokaci guda kuma an ji kuwar na'urorin gargaɗi a sassa daban-daban na Isra'ila bayan wani sabon harin makamai masu linzami da Iran ta kai, wadda gidan talabijin na Isra'ila ta ya bayyana a matsayin mafi muni tun soma yaƙin. Isra'ila ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyarta ta kakkaɓo makamai da dama. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta kai harin ne kan cibiyar sadarwa ta tauraro ɗan adam a Haifa da ke arewacin Isra'ila tare da wasu sansanonin soja. Iran ta kuma yi ikirarin kai hari kan wasu sansanonin sojin Amurka a yankin, ciki har da wurare a Kurdistan na Iraki da Bahrain, tare da rahotannin wasu hare-haren Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiyya. Matakin Iran na faɗaɗa hare-haren zuwa ƙasashe da ke da alaƙa da Amurka na iya yin tasiri mai yawa ga tattalin arzikin duniya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.